Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin ko kun san su ma Salafawa suna da aƙida irin na Kiristoci na cewa Allah uku ne a cikin ɗaya, kamar yadda Kiristoci suke cewa akwai Allah Uba, sannan akwai Allah Ɗa, sannan kuma akwai Allah mai ruhi mai tsarki? To haka su ma Wahabiyawa sun kasance suna da wannan abu. Na san ɗan uwa zaka iya cewa taya, ai ba wanda ya kai su maganan tauhidi ba, la sharika lahu, qul huwallahu ahad, ba su ma yarda da tawassuli da annabi ba da sauransu, su kawai yan tauhidi da sauransu. To amma taya kuma za a iya cewa sun raba Allah guda uku? Ka biyo mu a cikin wannan bidiyo domin mu yi bayani yadda kowa zai fahimta. Wahabiyawa, ko in ce Salafawa, sun ce, ko in ce sun imani da sun kasa Allah, wato shi Allah kan kanshi zatihi, zatinsa gaba ɗaya sun kasa shi guda uku, inda suka ce akwai Allah uluhiyya, sannan akwai Allah rububiyya, sannan akwai Allah asma'u wasfat. Wato akwai Allah wanda muke ambatan sunayensa, muke Allahumma, qul huwallahu, wannan Allahu ɗin nan, Arrahmanu, Arrahimu, da kuma yadullahu fawqa aydihim, summastawa alal arshi. Wato duk wani kalmomi yadullah, ainullah, to duk wannan idan Allah waye waye da sauransu, to akwai wani Allah mai wannan abu. Sannan kashi na biyu shine inda suke cewa akwai uluhiyya, wato Allah wanda shi kadai ne abun bauta, bayan shi ba a bauta ma wani, wato wanda Allah subhanahu wataala ya hana a bauta ma wani. To wannan akwai ɓangaren nan. Sannan sai na kashi na uku shine inda suka ce Allah mai arzitawa, mai kashewa, mai rayawa. Haka suka raba Allah gida uku. Sannan a ƙarshe su ce kuma Allah ɗaya ne, wato Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza, Allah ɗaya ne. Kamar yadda Kiristoci suka yi, sai su ce Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhi mai tsarki, amma daga ƙarshe su ɗan kule su koma guda ɗaya. Dalilin me yasa Kiristoci suke wannan? Suna cewa shi Allah guda ɗaya ne, sai ya ga dama a jikinsa sai ya fidda ɗa, sannan a jikinsa shi ɗin ne ruhi mai tsarki, sannan kuma a jikinsa ya fidda uba, wato kuma shine uba, wato Allah da kanshi shine uba, sannan Allah shi da kanshi shine ruhi mai tsarki, sannan ɗan ma Allah da kanshi shine, wato saboda yana tare da shi, amma sun kasa shi uku. To su ma haka fa wayannan bayan Allah suka yi, suka ce Allah guda ɗaya ne, shine wanda yake zaune akan al'arshi, wanda yake da hannaye, kuma yana da ido, a saman mu yake, wato saman duniya, sannan yana da sunaye daban-daban, irin kamar sunayen da suke cikin Alkur'ani wanda Allah subhanahu wataala ya bayani. Sannan sai suka ce to wannan Allah kuma a kashi na ɗaya kenan. To dole mutum ya raba Allah kashi uku. Duk wanda bai raba Allah a kashi uku ba a wajen Wahabiyawa, to ba ma musulmi ba ne. Wannan kuma malaman sa haka suke faɗa a wa'azuzzukan su da sauransu. Dole sannan ka yi imani da cewa akwai rububiyya, sannan kuma akwai uluhiyya. Wannan rabawan da suka yi, ko me yasa? Bayan Allah subhanahu wataala a Qur'ani yana cewa qul huwallahu ahad, shi kadai ne. Sannan Allah subhanahu wataala Qur'ani yana cewa, Suratul Ma'ida, laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa illa lam yantahu amma yaquluna la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel din namu mai suna ASJ Jama'a TV, sannan ku danna mana subscribe, kuma na like, kuma na comment, kuma na share din bidiyo mu da zarar mun dora. Ni ne naku a koda yaushe, Ahmad Salisu Shamardali.